سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما.
To muna cikin littafin Bulugul Maram a Kitabul At'imati, littafi ko babi wanda yake bayani akan al'at'ima, abinci, abinda ya halatta a ci da abinda bai halatta a ci ba, abinda cinsa ba laifi bane da abinda cinsa laifi ne. A satin da ya gabata ko kwanakin da suka gabata mun tsaya akan hadisi na Abdullahi dan Umar ɗin ko wanda manzo Allah sallama yake cewa shi baya halatta abinda Allah bai haramta masa shi ba, ko abinda Allah bai haramta shi ba to annabi ba zai haramta wannan abin ba. Na'am, wannan hadisi na gaba daga shi ma Abdullahi dan Umar ɗin ne, Allah ya ƙara yadda a gare su, wanda al'adar Ibn Hajar al-Asqalani a cikin wannan littafin duk sa'ilin da ya kawo hadisi na maruwaici to in zai sake kawo hadisin sai ya ce wa anhu, amma anan ya kawo wancan sai kuma ya ƙara kawa wa an Ibn Umar radiyallahu anhu, daga Abdullahi dai dan Umar din Allah ya ƙara yadda a gare su. Ƙala Abdullahi dan Umar ya ce
نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم جلالة.
Jallalati, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani daga cin jallala. Menene jallala? Wa Albani hada nonanta. Me jallala? Aljallalatu allati ta'kulul jalala, wanda take cin najasa, ta'kulul jallata, jallata shine turoso ko bayan gida. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana cin duk dabbar da take ta'ammuli da najasa, wadda take cin najasar, kuma najasar ta zamo kamar ta jibanti cin wannan najasa, to wannan dabbar haramun ce a ci. Hakanan namanta da nonanta haramun ne a ci ta, ko da kuwa dabbar gida ce. Ina fata an gane, ko da dabbar gida ce haramun ne a ci ta. Wannan shine ma'anar wannan hadisin a taƙaice, wanda al-imamu mutum huɗu, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah duk sun fitar da wannan hadisin. Bari ma Tirmidhi ya ce hadisi ne wanda yake ingatacce, wa qad wa hasanahu Tirmidhi, hadisi ne wanda yake kyakkyawa inji Imamu Tirmidhi. Bari ma wasu suka ce hadisin nan sahihi ne saboda hanyoyin da hadisin ya zo da waɗansu hadisai da suke goya masa baya, shawahid nasa, suna tabbatarwa da cewa wannan hadisin ya kai matsayin masiha. Shi yasa malamai suka samu saɓani a cikin wannan hadisin. Imam al-Khattabi Allah ya kare da gare shi yana cewa malamai da yawa suka yi saɓani akan cin dabba wadda take amfani da najasa. Ashabul ra'ayi da irin su Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya kare da gare suka ce haramun ne a ci dabbar da take cin najasa, sai dai in an tsare ta, an tsare ita wannan dabbar daga cin najasar. In ana so a yanka to sai a tsare ta, a hana ta cin najasar wasu 'yan kwanaki, sannan a riƙa ba ta abincin da babu najasa a jiki don ya tsaftace wannan naman nata, har lokacin da za a gamsu cewa abin da ta ci ya tafiyar da wancan ƙazantar da ta ci, to sai ya halatta a ci namanta. Sufyanu Sauri shi kuma yake cewa a'a, ba za a taɓa cewa dabbar da take cin najasa a ɗauke ta a matsayin haramun ba, sai in namanta zai ba da haramci, ko in an zo kusa da ita ana jin warin najasa a tare da ita. Kalli fa hadisin ƙarar annabi sallallahu alaihi ne yace na ha rasulullahi, annabi ya hana a ci, amma ga wani malami daga cikin malamai shi sai ce wannan hanin baya nuna haramci kulliyata. Amma ya za a yi in an ji dabbar tana wari, to sai a ce ko namanta yana wari na alamar turoso, sai a ce to bai halatta a ci ta ba. Wasu daga cikin malamai suka ce to in ana so a ci, kamar yadda su Imamu Shafi'i suka faɗa, sai a bar ta kwana 40, kamar raƙumi ko saniya, to sai a bar su kwana 40. Idan akuya ce ko tunkiya ko nau'in wayannan, su kuma sai a bar su kwana 7, a hana su cin wannan najasar, ai ta ba su abinci da ingirishi da ciyawa da a harawa da dawa, ana ba su su kwana 7. Idan ko kaji ne irin ƙananu ƙananu, ya ce to a tsare su kwana 3.
In aka ajiye su kwana 3 wasu ta'ammali da najasa ba, to naman su ya tsarkaka, shikenan sai a yanka mutane su ci gaba da ci. An fahimta? Wannan ko shine abin da shi kansa Abdullahi dan Umar marawacin hadisin ya tafi akai, cewa in an samu kamar kaza ko karamar dabba take irin wannan, to kwana 3 za a tsare ta sannan sai a ci. Amma Imam Malik ya ce a'a, in dai ba ta cikin dabbar da aka haramta ci, to dan ta an ga ta ci bayan gida ko ta ci turoso, in ka samu ku danne a baku ku ci, ai a tumbunta yake. Ah, kai ku tatse tumbun ku zubar ko ku yi watsi da tumbun ku ma ki cin tumbun, dama tumbun ai mazuwa ce ta najasa, to dan ta ci najasa babu wani abu, in ji Imamu Malik. To zaka shi Imamu Malik bai ma ya aiki da wannan hadisin ba, ba tare da cewar ko kai ko ka san Imamu Maliku ai kar jawo zalkan darata ya wuce ka ce bai gane ma'anar hadisin Annabi ba. Ai fahimtacce kai ne baka da zurfin fahimtar da ya gane masa cewa wannan abin ba haramci yake nufi ba. La'alla ma manzo sallama ya faɗa don wata dalili ne yasa ya faɗi wannan din.
نعم. وعن أبي قتادة
Daga sayyidina Abu Qatada, Allah ya kare da gare shi, A cikin kissar jakin daji.
في قصة الحمار.
Jakin dawa ya halatta a ci saboda kofatansa a tsage yake. Jakinmu na gida ya haramta a ci saboda kofatansa a shafa yake. Bambancin kenan saniya da doki, su kofatansu a tsage yake. Saniya kofatansu a tsage yake, jakin dawa kofatansu a tsage yake, jakin gida da dokinmu na gida ai za ga kofatansu a haɗe yake. Shi yasa aka haramta cin nan. Duk dabba take da irin wannan to haramun ne a ci ta, mu a mazhaban Imamu Maliku. Shi yasa a wannan hadisi ko kissa ce wadda aka kawo naman jakin dawa ga manzan Allah, kuma manzan Allah ya karɓa ya ci.
فأكل منه النبي صلى الله عليه وسلم.
Kaji ba? Sai manzan Allah ya karɓa ya ci. Cin da manzan Allah ya wa raƙumin dawa ya nuna halaccin raƙumin dawa, ko a tambaya ko baka tambaya ba, annabi ya ci to ya halatta kawai. Ina ba ta an gane, domin da haramun ne annabi ba zai ci ba. Amma ya duk da yake wani abin halal ne, sai annabi ya ƙi saboda ya sauƙaƙa wa al'umma. Shi kuma wannan ƙin yinsa baya nuna haramcin abin, amma yin manzan Allah abu yana nuna halaccin abin kuma, domin shi baya aikata abin da ba daidai ba. Ba gane bambancin ba. Aikata wadda annabi ya ci nama ko bai faɗa ba ya nuna halaccin cin me? Cin nama. Amma in ya ƙi cin naman to baya nuna cewa naman ya zama mai haramu, sai in an ji bayanai daga malamai ko daga annabi. Shine bambancin tsakanin halattawa da haramtawa. In dai ya halatta to halal ɗin ne, in ko ya ƙi ci to baya nuna haramcin har sai an ji daga gare shi, kamar yadda za mu gani a nan gaba. Shi yasa da ka masa naman raƙumin daji, Abu Qatada ta Allah ya ƙare da a gare shi, sun fita aikin hajji, za su tafi aikin hajji. Sai ‘yan uwansa duk suka yi harama da aikin hajji, shi kuma sai ce ba zai harama da hajji ba. So daga sai biyo ayarin aka taho tare da shi. Ana tafe ana tafe sai ya ga raƙumin daji cikin ‘yan uwansa. To shi kuma yana da kayan faɗansa da kayan farautarsa, sai ya bi wannan raƙumin dajin ya harbe shi da kibiya ya kashe shi. Da ya kashe sai ya jawo shi ya kawo shi wurin wannan ayari, aka yanka aka gasa aka yi banda, ya ba wa kowa ya ci, sai ya rage rago kuma ya towa da annabi. To wasu sai suka ce mu ba za mu ci ba. Me yasa? Mu muna harama da hajji. Wanda ya harama da hajji kuwa ai an haramta masa me? Farauta. Babu halacci ga wanda zai tafi aikin hajji yayi farauta. To su ga su suna halin aikin hajjin kuma an farauto abu, sa ci ko ba sa ci ba? To shine sai wasu suka ƙi ci, wasu kuma sai suka ci. Ana zuwa kuma sai aka zo wajen as-sadiqul masaduqu, sai aka zo wajen manzo Allah sallama, ga abin da Abu Qatada ta ya aikata. Sai ko Annabi sallama ya ce aminkum ahadun amarahu an yahmala alaiha? A cikin ku akwai wanda ya umarce shi ce je ka ga jakin da can farauto mana shi, akwai wanda ya masa umarni? Suka ce babu, dan ra'ayin kansa ne. Annabi ya ce to ina nawa? Kawai zai ce gashi shi ma sai karɓa sai ya ci. Shine fa akala minha, shine ma'anar hadisin. Kissar jakin dawan da aka kama manzo Allah sai ya karɓa ya ci, ya nuna dabbar jakin dawa me Halal ce. Sannan annabi ya nuna wanda ya yi farauta kana aikin hajji ba dan kai ba, in yayi ya kawo, ya halatta kai me? Ya halatta ka ci. Allah ya sa an gane. Abubuwa guda biyu duk ga su a cikin bayani. Asadiqul masaduq. To ya halatta a ci naman jakin dawa, amma baya halatta a ci naman jakin gida. Dama annabi sallama a farkon hadisin nan da muka karanta, farko farkon ba littafin, ai ya gaya mana ko ya halatta da a ci jakin gida, yanzu ko manzon Allah da Ubangiji sun me? Sun haramta muku cin sa. To da haramcin yana me? Yana nan. An fahimta?
متفق عليه.
Kuma hadisin nan na wannan kissan ma Buhari da Muslim sun rawaice shi.
وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله
Sai da tuna Asma'u yar Abubakar Siddiqu, Allah ya kare da gare ta, tace:
نحرنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسا.
Mun yanka, mun soke doki a zamanin annabi, kuma muka cinye.
فأكلناه.
Muka cinye dokin.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaici wannan hadisin. Yasa hadisin a zahiri Buhari da Muslim sun rawaita, kuma ya halatta a ci naman doki kamar yadda wannan hadisin ya ayyana mana. Sai dai mazhabar mu haramun ne a ci naman doki, karahiya ne cin naman doki, karahiya ne. Annabi dai bai ci ba, amma dai ta ce a zamanin annabi, kasancewa ta ce a zamanin annabi, sai da ta kawo ala ahadi rasulillahi, yana cewa maganar nan tabbatacciya ce, annabi ya me? Ya san da ita, sai dai kuma bai hana su ba, amma kuma dai bai ci ba, ko bai magana akai ba. So da sai Imam Malik ya ce to karahiya ne. Allah ya sa an gane, karahiya ne cin naman doki. Na'am. Wal litarkabuha wa zina. Shi yasa Imam Malik sai ya ce ai tunda ma gashi Allah ya ayyana cewa da doki da jaki da alfadari da dan bahar duka an muku su ne litarkabuha, dan ku zama da ita abin hawa, wa zina, dan ku yi ado, ku kwalliya, ku hawo dokin ku. Ai an halatta muku dan ku yi wannan ne. To ai ba ce kuma an haramta muku ci ba, amma dai an halatta muku ku hau, amma kuma ba ce ku ci ba. So daga tunda aka yi shiru, ko bai ga annabi ya ci ba, ba rawaci hadisin annabi ya ci ba, bai ce komai akai ba, sai gum. So da karahiya ne. Amma ya halatta ka hau doki, ya halatta ka hau jaki, ya halatta ka hau dan bar, ya halatta kai kwalliya, kai ado, kamar yadda muke zuwa kallon sarki. Eh, kwalliya, ya hau doki ko sa masa kayan miliyoyi ma a jiki. Annabi ya ce dama dan haka aka yi dokuna. Alkhairu bi nawasi hal khairu, alkhairi ne mai kyau a cikin dabbobi ma, a cikin riƙe doki. Duk da dai kai dagacin ku ba shi da shi, baya ajiyewa.
وعن ابن عباس رضي الله عنه.
Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare da a gare shi, ya ce a gare su da shi da mahaifinsa, ya ce:
أكل الضب على مائدة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An ci naman damo a zamanin manzon Allah, kuma ba a zamanin ba ma kadai, a kwanan annabi. Ka kusan idan da najasa ne da annabi ya me ba zai taɓa yadda a zuba damo a namansa a kwanansa ba, kuma ba zai ci gaba da mai amfani da mai wannan kwanan nasa ba. Ashe cin naman damo halal ne. Nana Maimuna, Allah ya kare da a gare ta, ta ce manzo Allah sallama ya shigo gida, sai ya tarar da tukunya an dafa nama a ciki ya lulugub, sai aka sauƙi ana rabo, sai ga annabi ya shigo, aka zuba, sai manzo Allah ya kai hannu zai ci, har ya kai hannu zai ɗauka, sai Maimuna ta ce, "Ah, kun sanar da shi naman menene?" Sai suka ce, "Oh, ai ba sai mun sanar da shi ba." Ya ce, "A'a, ku gaya masa." Ka ce, "Ya ma'aikin Allah, ai naman damo ne aka kawo mana." Sai ya zara hannunsa, sai ya cire, sai ya fasa ci. Ci, "A ya Rasulullahi, haramun ne?" Sai ce, "A ni ban ga jama'a ta suna ci ba, shi yasa ni ma ba zan ci ba."
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi dan Abbas ya ce, "A'a, eh da muka ci muka siɗe kuma a kwanan nasa." Kaga kenan kin cin da yayi bai haramta me ba, cin naman damo ba, saboda bai ci ba. Kuma nan sai ma ya faɗi dalili: ni fa inni a afahu ko fa ajidu ni a afahu, ni ba zan ci ba, mutane na banga suna ci ba a garinmu, ko jama'a ta banga na taso ana cin damu ba, dan haka ni ina kyamatarsa, kyamatar namansa nake, ba zan ci ba. Misali, Yanzu mu a nan gafiya, akwai wanda bai taɓa cin naman ta ba, bai taɓa cin naman gafiya ba. Ba ma kama gafiya ba, ma ɓirma. Ɓirma ba shine tarkon gafiya ba, ko a yi gafiya a yi tarkon nata, duk ba a yi, ba a yi, ana yi kai kuma ana ci, amma akwai wanda baya me baya ci. Malam Allah ya jadda masa rahama, bai taɓa yadda mun ci naman gafiya ba. In ma aka kama gafiya a lungunmu sai ya kore mu daga gurin, kuma tsana kuma ƙara ganin wani yaji kai kuma ga namanta da daɗi an ce, ni kuma ban taɓa ci ba, ni ma ban taɓa ci ba. Amma a gaban mu za a feɗe, za a soya, za a yi kaza, amma ban taɓa cin namanta ba. Illa dai ko in namanta, ka san halin ƙuruciya, amma dai da sani na dai ban ci ba dai, amma dai ina iya tunawa sanda ake dafa ta, akwai wani Allah ya ji kansa ɗan liti, in ya kama har da manja haka da ɗan yaji yana zubawa haka a gas a buge a na gafiya. Malai ce in ana cin gafiya wata ran muzuru za ku ci, kuma wallahi sai da aka ci muzuru a gurin da ake dafa gafiya.
La ilaha illallah.
Wannan ganin ido na aka yi. Yace in kuna cin gafiya na wallahi wata ran ma muzuru za a ci, sai ku gashi an ci muzuran kuma a gurin wallahi. So da kaga wani ya taso bai ga ana cin me gafiya a wajensu ba, ana ɗaukar ta kamar bera, beran dinka haka in ya riƙa za a gan shi kamar gafiya. Saboda haka mutane suna kyamatarsa, ba sa iya ci. To haka ma wani baya iya cin naman gafiya, ba wai dan haramun bace, bari ma Maliku ta yi karahiya ne.
متفق عليه.
Shi yasa hadisin nan Buhari da Muslim suka rawaita, ba yana nuna haramci ba dan annabi bai ci ba, baya nuna haramci. Yawwa, ya gashi ma ya faɗi dalilin kin cin sa, amma ku da kuke da sha'awa ku ci abu, ni dai ba zan ci ba.
Wanda ya ce wa shi ne miyar sallah ma da yake.
Ban ji ba.
Wanda ya ce miyar sallah ma da yake.
Wanda ya ce shi gafiyar ma to garken da ne da shi to zai fita farautar ta.
In gaba ana yi gobe sallah shi Mafarauci ne.
To zai fita farauta kuma miyar sallama da gafiyar za a yi masa. Allah ka gani ka kwani ka sa ta a miya ai ka bata min miya. Shi yasa dai hadisin kaga a zahiri ya nuna mana me halaccin cin naman zomo. Damo ya halatta a ci naman damo ya halatta a ci.
وعن عبد الرحمن بن عثمان القرشي رضي الله عنه.
An karɓo hadisi daga Abdurrahman al-Qurashi, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abdurrahman al-Qurashi ya ce,
أن طبيبا سأل رسول الله.
Shi Abdurrahman al-Qurashi yanzu ne muka haɗu da hadisin sa gaba ɗaya tunda muka fara wannan hadisa. Tunda muka fara wannan littafin Abdurrahman bin Uthman al-Qurashi. An ce shi wasu da yawa daga cikin malamai suka ce ya musulunta a ranar fatahu Makkata. Wasu suka ce a ya musulunta ne a lokacin yaƙin Hudaybiya. Kuma bisa ittifaƙin malamai an kashe shi lokacin da aka yi waqi'atu Abdullahi bin Zubairi. Waqi'atu Abdullahi bin Zubairi. Abdullahi bin Zubairi dan Sayyidatina Asma'u yar Sayyidina Abubakar ne. Amma saboda wulakantar duniya sai da aka datso kansa aka sa a tasa aka kawo mahaifiyarsa Asma'u. Aka ce mata ga abin nan gidauniya an kawo mata, aka yi wutan da aka kwaɓa zinari aka saka ya kwata tasa ta dinari, aka ce mata ga kyauta an kawo mata. Ta karɓa da nauyi, ashe kan ɗanta ne. Ta shiga ɗaki tana buɗa ta gan shi kawai ya kura mata ido. An datse kansa an cire masa, aka sa kan kuma a cikin wannan fata aka bata. Tana buɗa ta gan shi kawai sai ta faɗi ta suma. Saboda duniya a babban zaci, duniya a babban zaci. Abdullahi bin Zubairi to tare da shi a wannan waƙi tasu shi Abdurrahman bin Usman al-Qurashi ɗin nan aka kashe shi. In ka ji tarihin musulunci zaka ga cewa abubuwan da aka yi da yawa, mutum da yawa wasu abubuwan yanzu za su baka mamaki ba, saboda fitintunun da aka yi a baya da irin salwantar da rawukan bayin Allah da aka yi akan neman mulki ko neman wata biyan buƙata ko wata dalili na siyasa, to ba zai baka mamaki ba. Babu kuma abin da ɗan adam ba zai iya yi ba kan ya cimma burinsa. Allah bin Zubair ɗin nan ai ɗaya ne daga cikin gaggagaggan malaman da musulunci yake alfahari da su, ɗaya ne daga cikin wanda ya taimaki addinin musulunci kuma ya bawa addinin musulunci kariya. Abdullahi bin Zubair ya ce anna dabiban, Abdullahi bin Zubair ya ce anna dabiban ko Quraishi, Allah ya kare da gare shi yake cewa anna dabiban wani balarabe, wani likita, tabib likita, likita sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dafda'i yaj'aluha Fi dawa'ir. Ya Rasulullahi, menene matsayin zo kwado?
نعم.
Muna hada magani da kwado.
نعم.
Saboda haka ya Rasulullahi, me matsayin wannan? Ai kwado dan ruwa ne. Sai ce to muna hada magani da naman kwado, ko da kashin kwado, ko da tsokar kwado, ko da jinin kwado.
نعم.
Kuma ko yanzu ne ma inda ba ku wani maganin na kwaɗan za ka yi amfani da shi. Sosai kuma tasiri yake yi sosai. Da kwaɗo ake haɗawa. Kuma in kana so ka je China za ka ga yadda ake sanin darajar kwaɗa. Sai ki sige wa tashi kuma ga suna magunguna da shi da yawa. Da yawa magunguna ake da shi.
نعم.
Kwaɗo akwai abun mamaki sosai a cikin lamarinsa, za ka ci.
فنهى عن قتلها.
Sai annabi ce a ana magani da shi. Annabi ce to ka a ƙara kashe ta, ka a ƙara kashe kwaɗo. To fa to kuma ai da abin da yake a cikin ruwa halal ne, alhillu mai tatuhu, duk abin da yake na ruwa ya halatta a ci. To ya halatta a kashe? Sai annabi ce kwaɗo tunda ana magani da shi to ka a kashe shi. To tunda ku aka haɗa magani da shi, ashe ya halatta a yi me? Ya halatta a ci. Ina fata an gane. Faɗin annabi kar a ƙara kashewa ya nuna me? Halaccin amfani da me? Da kwaɗan, tunda ya wa al'ummar musulmi amfani. Sannan ko gashi a cikin ruwa ya fito. Ina fata an gane. Al-Imam al-Bayhaqi Allah ya kare da a gare shi yake faɗa a cikin wani hadisi da ya rawaita akan kwaɗo, wanda hadisin mauqufi ne ga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la taqtalu dibdi'a, kar wanda ya ƙara kashe kwado, fa inna naqiqaha tasbihu, wannan kukan da yake to tasbihi ne zuwa ga Allah. Yaushe wanda ka ji kukan kwado dan Allah? Ko da sai mun yi hanyar Katsina wajen ciyayi, wajen ramin shinkafar nan Malam Musa, da na muke jin kukan kwado. To yanzu gaba ɗaya ma an tasar da kwaɗon daga gurin. Ko ana ji? Eh? Ko ruwa ya sauka yanzu ana jin kwado a gurin?
Ya je da kuma.
Gaya min a cikin tsukin nan da za a samu kwado yanzu.
A mu can wajen mu akwai kwari ma.
A daidai ina.
Don ramukan nan in aka maka ruwa haka za ka sun kwa suna kwa.
A suna tasbihi dai. Ai gashi nan yanzu an gaya maka. Fa inna naqiqa ha tasbihu. Annabi ya ce wannan kukan da suke tasbihi ne inji manzo Allah. Kuma tasdiqan ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin me tafkahuna ku ne ba kwa gane. Wato ga annabi yana faɗa mana wannan kukan kwaɗan tasbihi ne ga Allah. Na ka ku ƙara kashe ta, tana gaida Ubangiji, tana tsarkake Allah, za ku kashe ta. An fahimta. Anas Allah ya ƙara yadda a gare shi ke cewa shi kuma a wani hadisi, shi ma dai Anas ɗin shi ya rawaita kuma hadisin ya tsaya daga kansa, yake cewa kar ku kashe kwaɗo, domin ita kwaɗo ta taimaki Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, ta dinga ɗiban ruwa a bakinta tana zubawa a wutar don ta kawo masa ɗauki. Ta san ba za ta iya me kashe wutar ba, amma dai ta ba da me gudunmawa. Wannan wani tarbiyya ce ake koya mana. In bala'i ya ciwo mutum, kar ka hana masa koyaya, ka bashi.
نعم.
In ka bashi, Allah zai rubuta ka cikin wanda suka kai masa ɗauki cikin wannan musibar tasa, wannan ja'ihar tasa. Amma in ka ƙyale ɗan abin da ke shi zan iya badawa ba, to irin ka in kun kai dubu in kuwa bashi sai kuma magance matsalar. Kuma yanzu abin da muke kin yi kenan saboda rowa. Dan abu kalilan in ya taso sai a kasa bayarwa, mai 1000 mai 500 in aka hada aka hada, kamar ajo da ake yi a baya. Sai an goyi cika aljihu da kuɗi sai ya fi wata nawa yana morarsu. Kuma da yanzu a yi bajinta ma sai an faɗa wane wane ya ba da kaza, sai kuma a sa wa ango aljihunsa, babu mai taɓawa wannan. In an gama gato babbar riga yake saka, shikenan sai ta da ita. Wasu kuma sai a shimfiɗa kyalle a cika kowa, dangin amarya da dangin ango, sai kai wata 6 kana amfani da wannan. Ko gashi wani abu ne 1000 ce 500 misali. To in yanzu za a yi irin wannan, mutum mai wani irin alheri za a samu? Wani irin alheri ne ba za a samu ba saboda haka mutane a dawo da wannan alkhairi. Shi yasa ita ce ta riga ɗiban ruwa tana zubawa a cikin wannan wutar da aka dinga zubawa. Ta san ba za ta iya kashe wutar ba, amma dai ta kai mai gudunmawa. To wannan tarbiyya ce da ake so mu ma mu kwaikwaya a rayuwar mu.
نعم.
أخرجه أحمد.
Shi yasa ba a kashe kwado, kuma ya halatta ai magani da kwaɗan. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin, sai dai kuma yana da dafi, yana da dafi. Wasahul Hakim, Hakim Abu Abdullahi ya inganta wannan hadisin.
وأخرجه أبو داود.
Imam Abu Dauda da Nasa'i duk sun fitar da wannan hadisin, duk sun fitar da wannan hadisin cewa kwado ba haramun ba ne ba. Ana magani da shi, dan da najasa ne manzo Allah ba zai yadda ai ba magani da abin da yake najasa. Sai mu tashi babu saiduwar zaba'ihi, babun yanka da kuma wato ainihin farauta. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, Allah ya saka annabi mu da alkhairi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal
وعلى آله
azim عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. To alhamdulillah, sai mu karasa wannan hadisin Riyadu ko, saboda shi wancan risala da ɗan kwana a daji za a yi, kuma lokacin takaitacce ne, sai mu karasa wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Riyadus Salihin, bismillahir rahmanir rahim.
وعن أبي يعلى
Muna cikin wato kitabul ma'murati, babul hilmi wal anati war ribi'i, babun da yake magana akan juriya da haƙuri da yin lamura sannu sannu, da yin lamura sannu sannu, in ji manzon Allah. Ya ake so a yi lamari sannu sannu a rayuwa, kuma ka zamanto mai juriya, mai haƙuri, mai yin abu a cikin nutsuwa da hankali. Daga Abiya alama Aqil bin Yasarin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
رضي الله عنه، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Ya alabini ma'aƙilin ya ce, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato shine rawul hadisi din. Rawul hadisi ya rawaita, shi ya ji, shi ya karɓa daga bakin annabi zuwa kunnensa. Wannan arziki ya same shi, ya ji sautin tafiyar maganar annabi kuma ta fito daga bakin annabi, ya ji ta a kunnensa. Iya wannan kadai ya ishe shi arziki, saboda ya karɓe ta da zuciya mai imani da kuma gasgatawa ga manzon Allah. Ya ji zancen da ba zai ƙara jin irin wannan sautin ba. Allah ka ji yadda mu sautin annabi, yadda mu sautin manzon Allah. Yace:
ما من عبد يسترعيه الله رعية.
Yace na ji annabi yana cewa babu wani mutum da Allah zai ba shi kulawar waɗansu al'umma.
يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته.
Ya mutu ran da Allah ya kaddara masa ajalinsa ya sauka, sai a ce kuma ya mutu.
نعم.
Wa huwa gashin lira'iyati, alhali sanda ya mutu yana cikin algus da cin amana na wannan al'ummar da aka bashi jagoranci.
إلا حرم الله عليه الجنة.
To ya tabbata fau shi da aljanna, fau shi da aljanna, shine harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda aka bashi kulawar waɗansu al'umma ko kula da al'amarin wata jama'a ko wata kwangila da zai yi wa al'umma aikinta, ko wani aiki da aka bashi don yi wa al'umma, ko wasu jama'a da aka bashi ya yi musu, ya kula da lamarinsu, sawa'un likita ne, malamin makaranta ne, ma'aikaci ne, duk wani abu ne da aka baka aka ce nawa ne ko nasuwa ne, aka danka shi a hannunka, in ji manzo Allah ya ce a baka wannan amana ka riƙa da za ka yi, sai kuma a samu ka ci amanarta a cikin wannan aikin. Manzo Allah ya ce ran da ya mutu daga ranar yayi faufau shi da aljanna, faufau babu shi babu aljanna. So haka in ka ga dama ka cika cikinka da wannan haramun din, ba dai kwangila bace aka ce an baka, in baka ita akan kaza, kuma kaza ɗin nan ka san ba za ka iya yi akan kaza ba, ko ka yi akan din kuma amma ka zo ka yi mara kyau, ka zo ka yi mara kyau a tunaninka ka sha, wallahi baka sha ba, wallahi baka sha ba. Talakawan nan da ka zalunta, ka wulaƙanta su, ka tozarta amanarsu, wallahi Allah ba zai baka da haƙƙinsu ba.
Wallahi Allah ba zai baka da haƙƙinsu ba, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, ko sun yi addu'a ko ba su yi addu'a ba, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Wannan da lafazin sayyidina Rasulullahi ne, kuma na gazgata annabi cewa asadiqul masduq ne, in ya faɗa ba a canja masa, yadda yake faɗa haka Allah yake masa. To ga abin da saƙon manzon Allah naka, a baka amana, in ka ga dama ka ci. Muttafaqun alaihi.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim suka rawaci hadisi.
وفي رواية
A wata ruwaya ga abin da annabi ya ce:
فلم يحطها بنصحه.
Wannan amanar da aka danka masa bai riƙe ta da gaske cikin kyautatawa da nasiha ga wa'annan al'ummar ba.
لم يجد رائحة الجنة.
To yana yi masa albishir, in ji annabi, ba zai ji ƙanshin inda aljanna take ba. Wa inna rihal jannati, shi ko ƙanshin aljanna, in ji manzon Allah, ana jinsa daga tafiyar shekara 500. To kai da ka zalunci mutane cikin amanar da aka baka, ko a makaranta, ko monita, ko malami, ko duk wani nau'in shugabanci da aka baka, in ka zalunce su ba su yafe maka ba ka mutu, manzo Allah ya ce yayi ne ma bushara da ba za ka samu ƙanshin aljanna ba. Ita kuma aljanna ana jiyo ƙanshin ta shekara 500. Dan Allah, mutum yaushe zai dinga hankorin sai ya samu wani mukami? Yaushe zai tunanin ya samu wani mukami da mutum dubbai za su rataya a wuyanka? Kai an baka wata ƴar kwangila, kana gana an baka za ka musu ƴar kwalbati, mutum dubbai za su mori wannan abin. Kawai ka zo ka yi lange-lange, kafin shekara, kafin mai mulkin ma ya gama, abin ya lalace. Ina lalacewa a ce an yi titi, kafin a sauka daga wannan matsayin titin ya lalace. Ina cin amana da ta fice wannan? Kai titi, wai baka ma zo ka buɗe titin ba ma titin ya lalace. Ka zo a na buɗe, an sa ɗan kyalle da ake yi ɗin nan, an yi murna, an yi tafi, an buɗe da sunan Allah. Haka ake faɗa ko? To baka zo ba amma titin ya mutu. Habba mali, habba, in baka ji kunyar Allah ba, tunda shi gaibu ne, ai mutanen da kai wannan din ka ji kunyar su. To ballanta na shi kuma Allah baya kyalewa, sai dai in mutanen sun ƙyale. Ko ka an baka kayi kwalbati, kafin a gama aikin nan a kai ƙarshe nan ya lalace. Ba a kammala ba amma nan ya lalace, sana zo a zo ai ƙoƙari a gyara nan wurin. Baka sa simintin da yawa ba, baka sa yashin da yawa ba, baka sa mai kyau ba, ka zo ka yi ojoro kawai saboda ɗan abin da za ka samu. To ka ji in ji annabi ya ce ba za ka ji ƙanshin aljanna ba. Na ka ci gaba da karɓa, kana cikawa cikin ka azabar Allah, kana ganin kana ja morewa a duniya.
وفي رواية لمسلم.
Amma a ruwayar Imamu Muslim cewa yayi:
ما من أمير يلي أمور المسلمين.
Ba wani shugaba jagora, nan amirin ya ce.
نعم.
Can kuma wancan hadisin ma min abdin, wannan general kowa ake magana, nan ku amirin shugaba ko wani sarki, yali umural muslimina, wanda ya jibanci ya riƙi lamarin al'ummata, summa la yajhad lahum wayansa, sannan ya ƙi ya hoɓɓasa akan yadda zai taimake su, ya ƙi ya hoɓɓasa wajen wanda zai amfanar da su.
ثم لا يجحد نعم.
Kawai ya zauna shi shikenan, an yi turin mota ake cewa ko menene, shikenan kura tsira da na bakinki.
وينصر له.
Bai musu wata nasiha da zai taimake su ba, illa
إلا لم يدخل معهم الجنة.
To ya tabbata ba zai bi waɗannan jama'a su shiga aljanna ba. In dai su za su shiga aljanna, to shi ban da shi. Sai dai ko in shi ne zai shiga aljanna, to su ba za su shiga ba kuma. Kawo ku Allah ba zai zalunci ba. A da ke ka hana ka kuka. In dai su da ka zalunta za su shiga aljanna, annabi ce to kai ban da kai. Saboda a duniya kai musu dariya, a lahira kuma za su yi maka gwalo. Kai kana ganin ai wawaye ne, ba su ma san abin da suke ba, ka yaudare su, kawa kai musu kaza, kai bitin din su. Shi ko annabi ya ce to ba za ka bi su ku shiga aljanna tare ba. Wallahi ba za ku shiga aljanna tare da shi ba. Subhanallah, subhanallah.
وعن عائشة رضي الله عنها.
A wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, tace:
نعم، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Tace na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
في بيتي هذا.
A ɗaki na, in ji na Aisha. Kaga wannan magana fice mai girma. Na ji Annabi sallama a ɗaki na yana cewa man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim fa shaqqaq alaihi.
اللهم عليه.
Allah, in ji sayyidina Rasulullahi, duk wanda ya riƙi lamarin al'umma ta yi tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Kai ko ka san addu'ar Annabi karɓaɓɓiya ce, wallahi addu'ar da yayi wallahi karɓaɓɓiya ce a gun Allah. In ji Aisha ta tabbata ce a cikin ɗakin nan nawa, ma'ana a nan raudar ta Annabi fa, cikin raudar nan fa. Ya ce, ta ce, ya ce Allah duk wanda ka jibinta masa lamarin al'ummar nan tawa ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfaq bihi. Duk wanda ka jibinta masa lamarin al'umma ya tausaya ya ji kan al'umman nan, Allah ka tausaya masa.
فارفق به. آمين.
Ka ji addu'a mai harshe biyu? To ka zaɓi inda kake a matsayinka na shugaba da aka baka amana. Zaɓi inda kake a matsayinka na shugaba, ko ka zaɓi wannan addu'ar mummuna da Annabi yayi, ko ka zaɓi wannan kyakkyawar addu'ar, ko ka shiga aljanna tare da talakawa, ko kuma su shiga su baka. Wannan dole wallahi sai ya abu, saboda as-sadiqul masduq ne yake magana. Allah ya ba mu albarka Annabi. Allah ka jibinci lamarin al'umman nan taka. Allah ka jibinci lamarin al'umman nan ta manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa ummati ummati ya rab. Allah ka kimaki al'umman nan tawa. Ka taimaka, ba zai bar sirati ba sai ya tsaya a gadar sirati. Yana Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Ka cutar wa Annabi su Annabi ya ƙyale ka, wallahi sai ka zama khasimu rasulillah. Wallahi ba zai ƙyale ka ba. So da ka kai iya ƙoƙarin ka, in dai an baka amanar ka riƙe ta kawai, in ba za ka iya baka batta. Amma dai magana Annabi sai ta tabbata. Allah, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin.
رواه مسلم.
Allah ka sa musu tausayi da jin kai. Allah ka ganar da su dama da na kusa da zai kai musu sako, su gane haɗarin da suke ciki, kuma su san girman alkhairi da albarkar da suke cikinta. Kamar yadda za mu faɗa a nan gaba, hadisin zai zo wanda yake da falalar shugaba da in yi sallah raka'a biyu ma ta fita ka raka'a 70, saboda falalarsa da girman abin da yake ɗauke da shi.
نعم.
Amma kuma ga abubuwan matakan da sai in ya kula da su. Allah ya ba mu albarka annabi.
آمين.
Allah ya yi mana dukkan damuwa. To wutar ta mutu ko batar din ya ɗauke, sai mu haƙuri. Allah ya ba mu albarka. Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala tilma ughliqa wal khatim.